Zaune ne ba tare da yana yin komi ba. Malama za a samu matashi ba wani abin da ya kaga an yi hasara mai girman gaske. Abin da za mu lura da shi, da ka duba ka gani shekarar ka nawa, kila sanda ana yi muku IVC, kila wannan lokacin ba ku ci shekara 12 ba. Yanzu kuma la'alla har ka yi aure ko kana neman aure, kila ko har ka haihu. Wani ci gaba ka samu a abin da ya shafi rayuwarka ta ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Kana ƙara shekaru, amma a tafiyar ka zuwa ga Allah baka ƙara samun ci gaba. Mina ne wanda baka sani ba a ilmance can da yanzu cikin waɗanda shekarun ka san shi, to shekaru suna ci gaba da turawa. Da yaro kake, yanzu yan an ci gaba tafiya za ka zama baba. Ana nan ana tafiya, shikenan sai idan ka fita daga cikin marhalar matasa ka shiga cikin marhalar dattawa. Menene ka amfana wa rayuwarka na tafiya kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala baka yi ba? Kaga mutum ya yi hasara. So lallai akwai ƙalubale babba mai girman gaske, wanda kuma yanzu yana tarin muhimmanci ya kasance lallai matasa su dawo a cikin hayyacinsu cewa su ɗan gwagwarmaya ne, kuma gwagwarmaya za su yi da gaske. Wanda za ka ga kowane irin motsi na gwagwarmaya, to matasa suke ba da gagarumin gudunmawa, gagarumin gudunmawa. Kowa a harka ta addini ana tafiya tare da shi, amma wanda suka fi taka rawa to babu kamar matasa. Domin ɗauki misali, shi matashi shi adda sabon jini, shi zai iya fito na fito da azzalumai ba tare da gajiyawa ba. Saboda me? Ita wannan harka harka ce ta ƙwatar 'yanci, harka ce wadda za a gogayya da makiya addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba rana guda mutum zai iya samun damar da zai yi wannan ba. Mu tsayu da abubuwan da aka ɗora mu a kai, za su taimaka mana makura duk wani motsi da zai tasowa ya zama ba a ban mu a baya ba. Gwargwadon aikin da kake a wannan harka, gwargwadon kamar application ne kake zurawa ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya baka sabati da istiqama. Idan baka aiki, kaga wanda ke aiki da wanda baya aiki suna daidaituwa? Ba su daidaituwa. Su kaga ba zai haka sai mutum ya zaman shi ba. Saboda haka duk yare-yaren nan wanda ba su halartar kowane irin program, to lalle da bakin yanzu kowa duk program ɗin da aka kan mutum ya tsere, ba wanda zai sake ganin kai ne a matsayin wai shi uwaye ne in sun tafi to shi ai ko bai zo ba. To in kai baka zo ba, to kai ba dan uwa bane.
Na'am.
Shine ma'ana ba dan uwa bane, saboda ita harkar tana da alami, tana da abin da ke fassara, tana da abin da ke nuna akwai ta. Kamar misalin nake ba da ɗazu cewa da za a ce yanzu sai a wani gari a ce akwai yan uwa, amma yanzu ga baki ɗaya ba su komi, sun yi zannan su sun narke, ba wani abin da suke. Wannan abin da yake nuna yan uwan ba su da wujudi, yan uwan babu su ga baki ɗaya, yan uwan sun narke sun bi ruwa. Saboda ni haɗuwar yan uwa, yin motsin su, shi yasa su ma da suka ce, amma aka ambace ita wannan harka da harkatul islami, aka ambace da Islamic movement, wato motsin da aka yi na yau da kullum shi ka alamta harka ne. Wanda duk yazo ana motsin da shi, shi an harkar ne. Ba kawai wani kati bane aka yanka da mutum ya shi kenan ya rijista sai ya koma ya zanna, ba ƙungiya ba ce. A mutum ya zo committed a ayyukan harka, to shi dan uwa ne. In kuma bai zan committed ba, kamar ya yi ritaya ne, ya tsaya ya huta. Su ballantana kuma inda suke yanzu yanzu kuke tasowa. Su wannan fahimta tana da kuskure na mutum ya dinga ganin kai ne a matsayin cewa shi ɗan nan ɗan uwa ne, saboda haka su uwayensu su ɗaya za su ci gaba da gwagwarmaya. A iyayen ai suna matsayin matasa ne ko yara suka zo suka fara ita wannan da'awa. Akwai misalin da taɓa ba wasu 'yan uwa cewa mu ɗauki misalin bawan Allah Malam Ashiru, ikon Allah, Allah rahamshe shi. Lokacin da ya fahimci wannan haraka, mahaifiyarsa tana aza mai dawo dawo, yana shiga gida gida yana talla.
Yana shiga gida-gida yana talla, amma duk wani abun da.